Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Rikicin Masoya na marubuciya Rukayya Ibrahim Lawal, wacce aka fi sani da Ummu Intisar.
Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda ita ma kuka take sosai ta ce, "Na yafe maka masoyina. Har abada kana raina, ko da ya aure ni tabbas gangar jikina ya aura, domin ruhina yana tare da kai." Numfashi ta sauke da ƙarfi sannan ta ci gaba, "Dan Allah kada ka mutu, ka bani lokaci. Soon or later zan dawo gare ka. Ni kaina ji nake kamar zan mutu." Ita ma bata yi nasarar ƙarasawa ba saboda kukanta da ya tsananta. Afra ce ta taso ta ƙwace wayar tare da katse kiran. Ganin abin ba na ƙare ba ne, gashi ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Ai kuwa kamar ta ce Sabrin ta ƙara volume. Nan ta ware iya muryarta tana kuka tare da bubbuga ƙafa kamar wata jaririya. Sosai kanta yake matsanancin ciwo saboda kukan da ta sha. Rarrashin ta Afra ta yi akan ta daina kuka saboda jama'a da ke falon, sannan ta rage volume. Afra ta je ta buɗe ƙofar tare da ficewa daga ɗakin tun kafin wani ya zargi wani abu. Ana saura kwana 3 bikin, Umma ta tattara amarya da tarkacen ƙawayenta ta tura su gidan Baba Babba da ke Sharaɗa, da yake can za su zauna har a gama biki saboda gidansu ya yi kaɗan da biki, can kuwa babban gida ne sosai. Ba wanda aka bari a Maidila sai Umma da ƙawayenta da 'yan uwanta da suka zo taya ta murna. An so a yi shagali sosai a bikin, amma ganin cewa amarya ba ta cikin walwala ya saka aka taƙaita. Kamu kawai aka yi, nan ma sai da aka sha gwagwarmaya kafin amarya ta yarda ta je gurin taron. Amma duk da haka sai da ta ɓata musu biki, domin ta yi abin da kusan kowa ya fahimci ba ta son auren nan a bayyane. Ranar ɗaurin aure da safe Sabrin ce zaune a ɗakin su Mubina, ɗaya daga cikin 'ya'yan Baba Babba. 'Yan mata uku ne suka saka ta a tsakiya, sai tsiya suke mata iri-iri, ita kuwa ko kallo ba su ishe ta ba, damuwa ta mata yawa, fatanta kawai su bar mata ɗakin. Zee ƙanwar Lili ce ta ce, "Haba Anty Sabrin, ki saki ranki mana, ni fa ban taɓa ganin amarya na baƙin rai ba sai a kanki." Ta ƙarashe zancen tana ‘yar dariya. Su ma sauran 'yan matan dariya suka yi ba su ce komai ba. Mubina ce ta sako daga kan gado tana faɗan, "Ni ba amarya ba sai zama da yunwa. Bari na tashi na je na nemo abin da zan saka wa cikina." Da fara'a a fuskarta take zancen, tana gama faɗa kuwa ta fice ba tare da ta jira cewarsu ba. Zee ta kalli agogon da ke manne a ɗakin tare da ɗan fito da ido ta ce, "La wai har 9 ta yi? Tab, bari na tashi na je zuwa in shirya abincin angwaye kafin ya Lukman da yaya Jebi su zo su balbale ni da masifa." Ita ma miƙewa sai ta fice a hanzarce. Yanzu ya rage saura Saliha da Sabrin a ɗakin. Allah Allah Sabrin take Saliha ta fice daga ɗakin kafin sauran su dawo, amma shiru, ba ta da niyyar tashi. Sun fi mintuna 10 zaune a haka ba mai cewa wani uffam. Can Saliha ta miƙe kamar an tsikare ta ko mai ta tuna oho, kawai sai ta fice daga ɗakin a hanzarce ba tare da ta samu damar yin magana ba. Ai kuwa Sabrin ta miƙe da sauri ta je ta saka kubar ɗakin. Dama jira take su gama ficewa. Tana sakawa ta dawo kan gado ta yi rashe-rashe tana rusgar kuka, a take kanta ya fara ciwo mai tsanani. Ta ma rasa tunanin me za ta yi ta ji daɗi. Ta ma rasa tunanin me za ta yi ta ji daɗin duniya gabaki ɗaya ta fice mata a rai. Kowa ya shagala sai hidima ake, ba wanda ya san halin da Sabrin take ciki. Ƙarfe 10 daidai na safe aka ɗaura auren Lukman Zaid da amaryarsa Sabrin Salis Ma'az a ƙofar gidan Baba Babba. Zo ka ga farin ciki a gun Lukman, abun ba a cewa komai. Yaya Jebi ne ya kira Ummansu don shaida mata ɗaurin aure. Kabbara Umma ta yi ta ce, "Allahu Akbar, yau dai Allah ya cika min burina na aurar da ‘'ya'yana ga junansu. Wannan albishir ne mai daɗi. Idan hankali ya kwanta Jabir, ka zo ka karɓi tukwicinka." Dariya Jebi yayi ya ce, "Allah Umma, da gaske wai zaki bani tukwici?" "Ƙwarai da gaske kuwa Jabir, sai ma ka zaɓi abin da ranka yake so. Irin wannan albishir haka," ta faɗa cikin tsananin murna. "Wow, shikenan Umma mu, sai na zo." Yana gama faɗa ya kashe wayar ya nufi cikin gida.
Ya nufi cikin gidan. Jebi na shigowa gidan a waje ya tarar da Mubina gun murhu tana duba abincin da ke kan wuta. Ya kalle ta ya ce, "Sannu da aiki, yayar amarya kuma ƙawar amarya." Dariya ta yi sosai ta ce, "Yauwa, sannu babban yayan amarya." ‘Yar dariya ya yi shi ma sannan ya ce, "Ina amaryar tamu ne? Je ki fito mana da ita, za mu yi hotunan tarihi." Sai a lokacin ta tuno ta bar ta a ɗaki tare da su Zee, domin ita tunda ta fito bata koma ɗakin ba. Cikin hanzari ta nufi ɗakin ta murɗa handle ɗin ƙofa, sai dai me, ƙofar a rufe take. Da alama an saka kuba daga ciki, gashi tana jiyo shashsheƙar kuka a ciki. Ɗaga muryarta ta yi ta ce, "Ya da rufe ƙofa kuma amarya? Buɗe min, an ɗaura auren fa, ku fito za a yi hotuna da angwaye." Ai kuwa Sabrin na jin zancen ɗaura aure ta miƙe zumbur daga kwancen da take, ta fara ihu tare da fashe-fashen abubuwa tamkar hauka sabon kamu. Jin ƙarar fashewar abubuwa ya ankarar da su Zee da suke shigowa yanzu. Da gudu suka ƙaraso ƙofar suna faɗar, "Mubina, me ke faruwa? Waye a cikin ɗakin?" Ita ma tambayar ta watso musu, "Yaushe kuka fito daga ɗakin?" Hakan na nufin Sabrin kaɗai aka bari a ciki. Ba shakka ita ce Saliha, kira mana Sajiya, mun shiga uku. Hankali a tashe take zancen, su ma hankalinsu ya tashi. Jin abin na ƙara yawa sai ƙarar ƙumuwar abu da bango suke ji, ashe kanta take bugawa da bango tun ƙarfinta. Da gudu Saliha ta wuce ta kira Sajiya babba, sai ga su tare da Yaya Jebi sun iso gurin a guje. Nan fa aka shiga roƙar Sabrin akan ta buɗe ɗakin, amma ko sauraron su ba ta yi ba. Sai ihu take kamar zararriya tana sambatu kala-kala. Faɗa take, "Ni ku ƙyale ni, ku bari na mutu tunda ba ku damu da rayuwata ba. Kun fi son Lukman a kaina. Masoyina yana can zai mutu, amma don rashin imani ba wanda ya damu da rayuwarsa a cikin ku." Ganin tashin hankali ba mai ƙarewa ba ne ya sa Hajiya ta kirawo Abba da su Baba babba, shi ko Jebi ya kira Umma, hankali tashe ya sanar mata. Ana cikin haka ne shi ma Lili ya shigo ciki a ruɗe domin labari ya je kunnensa. Nan fa tashin hankali ya dawo sabo, domin shi ma zubewa ya yi a ƙofar yana roƙonta da ta buɗe, yana kuka faɗa yake, "Don Allah my angel, ki buɗe ƙofar. Me yayi zafi haka? Ki buɗe, kada ki illatar min da kanki. Ba zan iya jura ba. Duk abin da na yi, na yi ne saboda soyayyarki da ƙaunarki. Ba zan iya zuba ido wani banza ya zo ya aure ki ba bayan ina son ki. Duk abin da na yi, na yi ne tare da taimakon Umma da take goyon bayana a lamarin." Nan fa kallo ya koma sama. Duk aka zubo mishi ido ana kallonsa yana ta tona abin da ya yi. Daga ciki Sabrin ke faɗar, Da kyau kun kyauta, yanzu ai gani sai ka ci uwar da zaka ci da ni, amma ina mai ƙara jaddada ma gangar jikina zaka aura, ruhina yana tare da Asim, kuma ina ma kashedi na ƙarshe, kada ka ƙara kiran masoyina da banza, shi ba banza ba ne. A daidai lokacin Umma ta iso ƙofar ɗakin da yake dama tana hanyar zuwa, Jebi ya kira ta. A ruɗe ta isa gun tana faɗar, "Don girman Allah Sabrin, ki buɗe ƙofar nan, duk iyayenki ne a nan, ga mu mun taru muna roƙar ki, shin ba za ki haƙura ba?" Ɗaga murya ta yi sosai daidai yadda Umman za ta jiyo ta da kyau ta ce, "Haba Umma, ya da roƙona haka? Kin manta ke kika yi ruwa kika yi tsaki a auren nan, duk da kin fi kowa sanin bana so. Me Asim ya tsare maki da ba kya so na da shi? Tarbiyya ce ba shi da ko kuwa ya maki wani abin ne da ni ban sani ba shi yasa kika tsane shi? Umma, ba kya so na tunda har ba kya son abin da nake so.
Ku sani cewa matuƙar kuka bari Asim ya mutu da ƙaunata, tabbas ni ma zan bi shi. Ta faɗa tana ci gaba da kukanta da fashe-fashen abubuwa. Ganin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ya saka Baba Babba ya fice cikin hanzari ya je falonsa don neman daɗaɗɗun ajiyayyun maƙullan gidan. Falon nasa a cike yake damƙam da maza abokanan su Abba. Haka ya shiga birkita lokokin ɗakin yana neman maƙullan, kasancewa an daɗe ba a yi amfani da su ba. Da ƙyar ya gano maƙullan ya dawo a hanzarce. Ya buɗe ɗakin. Yana buɗewa jama'ar da ke gun suka afka ciki gaba ɗaya. Amma duk Lili ya riga su isa gunta yana faɗar, "Haba my angel, so kike ki kashe min kanki ne? Me yasa ba kya so na?" Su Abba ne suka yi saurin janyo ta daga ɗakin, suka fito da ita waje don ganin yadda goshinta yayi wani ƙululu sosai. Allah dai ya sa gurin bai yi jini ba.
Amma ya tashi sosai. Alhaji Zaid ne ya ce a kai ta asibiti mana. Abba ne ya yi saurin cewa, "A'a Alhaji, ai ba wani rauni ta ji ba. Kawai a bar magana asibiti saboda jama'a ba su riga sun watse ba." Da yake shi Abban bai damu da zuwa asibiti ba. Hajiya Babba ce ta nemo pain reliever tare da ruwa ta bata ta sha. Haka iyayen nata suka saka ta a tsakiya suna ta yi mata nasiha da wa'azi har suka ga alamar ta ɗan natsu, sannan suka watse. Watse wasu daga gun kenan Jalila ta shigo gidan da fara'arta tana faɗar, "Ina amaryan ne?" ‘Yan matan da ke falon suka nuna mata ɗakin. Kai tsaye ta shige tana faɗa, "Amaryar Lili, sai ƙamshi kike zubawa." Murtuke fuska Sabrin ta yi tare da taɓa baki, bata ce komai ba. A haka aka ci gaba da gudanar da shagalin bikin ba wani armashi sosai domin ango da amarya ba sa cikin walwala. A ranar da aka ɗaura auren Ashik bai samu halarta ba, duk da matar shi ta gayyace shi, sai kawai ya bata uzurin cewa yana jinya ne, shi yasa ba zai samu damar zuwa ba. Amma a zahirin gaskiya yana taya amininsa kishi ne, shi yasa ya ƙi ya je. Bayan an ɗaura auren, Afra ta kira mijinta domin ta shaida mishi kamar yadda ƙawayensu da ke can suka sanar mata. Sai da ya duba ya tabbatar da Asim bacci yake, sa'an nan ya amsa wayar. Bai sani ba shine Asim ba kwana yake ba, lamɓo yayi musu. Tana gama faɗa ya miƙe yana faɗar, "What? An ɗaura auren? Ya salam." A zabure Asim ya miƙe zaune yana rarraba ido, can kuma zuciyarsa ta buga da ƙarfi dam. Kawai sai ya baje kan gado a sume. Mubin da Ashik hankalinsu yayi matuƙar tashi, nan fa suka hau jijjiga shi, amma ina, ba alamun motsi a tare da shi. A gigice Mubin ya fita da gudu don kirawo likita. Ashik kuwa ya ma kasa ɗagawa daga gun. Tuni ya manta wayar da yake, duk ya ruɗe sai kallon Asim da ke kwance ba motsi yake. Afra take jin duk abin da ke faruwa ta wayar, ita ma ta ruɗe matuƙa. Likita ne ya shigo ɗakin tare da duba shi, ya ce masa doguwar suma ce ya yi, amma insha Allahu zuwa dare sai zai farfaɗo. Amma a shawarce ku yi gaggawar nema masa abin da yake so kafin ku rasa shi gaba ɗaya. Yana gama faɗa ya juya ya fice. Fitarsa ta yi daidai da shigowar Mom da Daddy a ɗakin. Mom ta ƙarasa bakin gadon tana faɗan, "My son, ya jikin?" Shirin da ta ji ne ya saka ta juyo ta kalli Mubin ta ce, "Bai tashi daga baccin ba ne har yanzu?" Jiki a sanyaye Mubin ya ce, "A'a Mom, ba bacci yake ba. Dogon suma ne ya yi." Ashik ya ɗora da cewa ya samu labarin ɗaurin auren Sabrin ne shi yasa. A firgice Daddy da Mom suke kallon sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan wace irin rayuwa ce? Kai kam Asim, soyayya ta zame maka masifa a rayuwa. Ita tana can suna shan shagali cikin kwanciyar hankali, kai kuma ka ƙare a sume. Mom ce mai wannan furucin yayin da idonta ke ƙwalla. Da misalin ƙarfe 5 na yamma motoci suka zo don ɗaukar amarya. Dama daga gidan Baba Babba za a ɗauke ta zuwa Hotoro domin a can Lukman ya samu hayar gida. Da aka zo fitar da amarya ne tashin hankali ya dawo musu sabo, domin kuwa ana zuwa ƙofar fita daga falon ganinta ya ɗauke kawai sai ta sulale a gurin sumammiya. Hajiya Babba da ke riƙe da hannunta ta rabka salati, nan fa hankalin kowa ya yi gum, sai salati ake. Zice ta ajiye jinjirin yaronta da ke hannunta ta fice da gudu don kiransu Abba. Suna zuwa aka kwashe ta sai asibiti. A haka bikin ya watse, kowa ya tafi cikin jimami. Ba ma kamar Afra da abin ya haɗe wa biyu. Ga rashin lafiyar abokin mijinta, ga ta ƙawarta. Ita kam tana jinjina girman soyayyar da suke yi wa junansu. Gashi dai dukan sun suma a rana ɗaya ba tare da sanin ɗayansu ba. Kai, a wannan rana hatta Jalila da take munafuka sai da tausayin Sabrin ya ɗarsu a zuciyarta, har tana ganin da tana da hanyar gyara wannan kuskuren da ta yi, don ba shakka komai ya faru da Sabrin ita ce sila. A haka ta koma gida a sanye tana saƙa da warwara. Ita kam yanzu duk jikinta ya yi sanyi. Ta tabbatar soyayyarsu daga Allah ce, ba wanda ya isa ya raba sai shi da ya haɗa. Yau ne karon farko da ta ji ta yi nadamar wani abu da ta aikata. Tana so ta je ta bawa Sabrin haƙuri, amma kuma tana fargabar abin da zai biyo baya. Domin ko ba Sabrin ba da iyayenta ba. Ko da tana da iyayen da suka haife ta, tana da tabbacin ba za su yafe mata ba. Shi yasa ta ja bakinta ta yi shiru, tana addu'a Allah ya rufa mata asiri. Lili da ke can tare da abokansa suna jiran a kawo amarya suka ji shiru yayi yawa.
Kawai sai Jebi ya ɗaga waya ya kira Zee. A nan take sanar masa abin da ke faruwa. Hankalinsa ya tashi sosai da jin halin da ƙanwarsa ta shiga, duk a dalilin soyayya. Shi kam ya gama sarewa da lamarinta. Ina ma Yaya Lukman zai haƙura da wannan auren da ya ji daɗi matuƙa. Shi da Lukman ne suka ɗunguma zuwa asibiti hankali tashe. A can suka tarar da iyayen nasu kowa ya yi jigum-jigum. Ita dai amarya tana kwance a cikin wani yanayi da baka isa ka gane a raye take ko a mace ba, idan dai baka da ilimin hakan. Nasrin tana gefe sai ruskar kuka take har bata jin lallashin da umman tasu ke mata. Shigowar su Yaya Jebi ɗakin ne ya saka ta zo gunsu da gudu, gaban Lili ta durƙusa tana kuka. Ɗago idonta da suke cike tab da hawaye ta yi ta kalle shi, sannan ta ce, "Dan girman Allah Yaya Lukman, ka haƙura da auren nan. Idan baka haƙura ba, na san zan rasa 'yar uwata. Ita kaɗai ce nake da 'yar uwa mace, ka tausaya min. Na tabbatar in na rasa ta nima za ku rasa ni." Ɗan tsagaitawa ta yi tana jan sheshsheƙa yayin da mutanen cikin ɗakin suka zuba mata ido cike da tausayi. Cike da tausayawa. Shiru Lili ya yi daga shi har Yaya Jebi ba wanda ya tanka. Ganin baya da niyyar magana ya saka ta ɗora zancenta da cewa, "Ka tausaya min Yaya Lukman, na san halin da kake ciki, na san kana cikin ɗimuwar da damuwar rasa soyayyar yayata. To a shirye nake da na maye maka gurbinta. Idan dai hakan shine zai dawo da farin cikin yayata tare da naka gaba ɗaya." Wannan karon kam kowa zuba mata ido yayi. Su Abba da ke ƙofa a tsaye suna jin ta sai a lokacin suka ƙaraso ciki. Kowa mamakin Nasrin yake, yarinya 'yar shekara 15 amma ta iya furta waɗannan kalaman. Abba ne ya zo ya ɗaga ta daga durƙushen da take, ya juyo ta suna fuskantar juna ya ce, "Nasrin, kin tabbatar za ki iya auren Lukman? Kina son shi? Kada ki saka a je a yi biyu babu, kin ga dai halin da muke ciki." Masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.